Kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a, Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda hudun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a
Hakin wallahi wasu malamai wai su hutu su ce Iran a mata addu'a ma, la ilaha illallah. Wai ina hankalin su yake malam? Iran wanda suke zagin matan manzo, suka ce matan manzo Allah arna ne malam. Ka bincika malam, kage haramun ne akan arne ma aqidar su. Kuma Iran babu masallaci, ba a juma'a, ba a yi khamsa. Dan Allah ina addini ha? Da su da Amurka yanzu kai addu'a Allah sa su gwabza su gama jima kansu, in suka faɗi ƙasa musulmi su zo su share su. Amma ka ce wai Iran a mata addu'a, Aminu Daura, dan Allah mala ina hankalin kai kima? Shi'a a masa addu'a, wallahi su yau fatar su, billahi allazi in na rantsa ba zan yi kafara ba, su zo Madina su tona kabarin Abubakar da Umar su ƙona su. Ba su yi haka ba ma hankalin su baya kwanta. Sun yunkura kullun suna son su yi, Allah bai wasu cin nasara. Dan Allah mutanen da suke kafirtar da Abubakar da su Umar, ina zaka je da su? La haula wala quwwata. Kuma suka ce Qur'anin mu bai cika ba. Dan Allah mutumin da yake ce Qur'ani bai cika ba musulmi ne? Ko yayi sallah ba musulmi ba, tana baya ma sallah. Wannan ita ce aqidar ɗan Iran gaba ki ɗayan su ma. Shi'a akwai Zaidiyya, Zaidiyya ɓangaren Yemen suke, wannan su dama dama ne, kaya ido kaya ido. Amma wa'ancan, na'am, ban ji ba, na Iran ɗin nan wannan fitik suka ce Qur'anin mu ai akwai aya alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan sihraka, babu ita a cikin Qur'anin. La ilaha illallah. Kun taɓa jin wannan aya da Allah alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan? Dan Allah ka ji shaydannu yanda suka tantsa ta samu gindi. Yanzu wani ga maganar ba dai ba karatun kwaki in ka shiga gaba korin ka gara Allahu kai sauti mai daɗi, alam nashrah laka sadrak wa ja'alna aliyan, Allahu yaushe ta zama waja'alna aliyan sadraka kana Allahu akbar. To suka ce babu ita cikin Alqur'ani. Duk wanda yake wannan da'awar, Allah ya ce Qur'an nan duk tsallan kamalan baka isa ba ka kara daidai da harafi. Shi ya suka ce babu wani harfin gaba ɗaya. Da haka shi na Iran malam, wallahi Amurka in dai babu makawa malam an tsare ka aka ce dole ne ka zaɓi ɗayan biyu, ka yi ma Amurka addu'a ta samu galaba akan Iran. Wallahi Iran tana samun galaba malam in ta tabbatar tana sama da su Amurka da su wannan ba, to musulmi malam kun shiga, wallahi kokkona ku za.
Yaƙi yake tsakanin Amerika da Iran, mu muna nan muna goyon bayan Iran. Sakarai sha sha sha, kana can kana shirme mahaukaci. Ana maka maganar wani yanki da yake da tsada a wajenka kai musulmi, yankin Gabas ta Tsakiya, yankin da ɗakin Allah yake, rukuni cikin rukunan addinin Musulunci, aikin hajji. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan yanki ta Gabas ta Tsakiya. Ina fata muna fahimta. Komai naka na musulunci da kake alfahari da shi yana wannan yanki. Don haka wannan yanki yanki ne da a wajen musulmi na gari jallayi ne. A wajen musulmi na gari Gabas ta Tsakiya jallayi ne. Dukkanin musulmi na gari a duniya ba za su yadda ko ashana a ƙyasta a Gabas ta Tsakiya ba, ashana ta fitina wacce za ta iya zama sanadiyar haddasa yaƙi, sanadiyar kawo rashin zaman lafiya a wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai tarihi, wannan yanki abun alfahari ga kowane musulmi na duniya a duk inda yake. Ina fata muna fahimta. Babu wani musulmi da zai yadda ya ba da goyon baya wai yana alfahari wai a haddasa yaƙi, wai a samar da fitina ta yaƙi a wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai girma a wajen duk wani musulmi na gari a duk inda yake a duniya. To amma da ke ana yaƙar mu yaƙi na tunani, ana mana yaƙi ne na tunani, al-ghazwul fikri, ana mana yaƙi ne na tunani. To shi yasa sakarkaru da shashasha shashashu cikin al'ummar musulmi waɗanda ba sa tsayawa su nutsu, bayan Allah ya ce su tsaya su nutsu, kar su yi gaggawar yin tsokaci ko fashin baki Akan irin waɗannan al'amura, su danƙa wa masu ilimi, a danƙa wa malamai, a nemi masana siyasar duniya su yi fashin baƙi na ilimi, su yi fashin baƙi na musulunci, su yi fashin baƙi na ƙur'ani, su yi fashin baƙi na Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Da haka yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne namu na musulmi, kuma jallayi ne a wajen mu musulmi. Haddasa yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya gagarumar matsala ce a wajen mu musulmi. Taɓa mu ne duk inda musulmi yake a duniya, mu an taɓa mu a haddasa yaƙi a wannan yanki. Haka babu wanda yake bawa arna ƙofa su shigo don yaƙar musulmi da yaƙar musulunci irin waɗannan tsinannu matsiyata 'yan Shi'a Arrafida. Arrafida a tsawon tarihin musulunci kullum su ne ƙofar ɓaraka, su ne ƙofar da arna suke samun damar shigowa don cutar da musulmi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kuma Allah ya amsa. Manzon Allah ya ce, "Allahumma la tusallit ala hadhihi al-ummati min ghayriha man yastahillu baydataha," aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a cewa kada Allah ya bawa arna damar cutar da al'ummar musulmi ko yaƙar su da karya su. Manzon Allah yayi wannan addu'a. To sai ya zamana ba ta inda arna suke bi sai sun yi amfani da ɗan cikin gida. Ɗan cikin gida wanda yake jingina kansa zuwa ga musulunci. Su ne Arrafida, Shi'a. A tsawon tarihin musulunci ba a taɓa karya wani khalifanci na musulunci ba, ko a rusa wani mulki na musulmi da suka kafa a duniya, sai kaga akwai haɗin bakin 'yan Shi'a, akwai haɗin bakin Arrafida, sai kaga 'yan Shi'a ne suka ba da goyon baya, da su aka ƙulla makirci, aka shirya wannan cutarwa da za a yi wa musulmi da musulunci. To da haka abin da ya saba faruwa a tarihi, to shine kawai abin da arna za su ci gaba da gwadawa. Shine za su ci gaba da ƙoƙari da 'yan Shi'a, ƙoƙarin yin amfani da 'yan Shi'a, ƙoƙarin yin amfani da Iran don ƙyasta wutar yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Ya za a yi a kawo fitinar yaƙi a Gabas ta Tsakiya? A yi amfani da waɗannan 'yan Shi'a ɗin. A yi amfani da 'yan Shi'a, a yi amfani da wato Arrafida, a yi amfani da Iran. Ba wanda arnan duniya za su yi amfani da shi don kawo rashin zaman lafiya a wannan yanki mai tsarki, wannan yanki mai daraja a wajen musulmin duniya duk inda suke a duniya, yankin Gabas ta Tsakiya, wannan yanki da ɗakin Allah yake, wannan yanki da a ciki Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Ƙur'ani, a ciki Allah ya saukar da wahayinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ciki manzon Allah ya yi rayuwa. Wannan yanki mai daraja ga al'ummar musulmi, babu wanda zai ba da goyon baya ya ba da haɗin kai a haddasa yaƙi a wannan yanki idan ba waɗannan karnuka da ake kira Arrafida ba, idan ba 'yan Shi'a ba.
Na rantse da Allah da dai in yi ma Iran addu'a, duk da ɗauki niyyar kami in yi, Allah ka karɓi raina. Akan me zan musu addu'a? Me ya alaka ta da Iran? Me ya alaka ta da ɗan Shi'a? Yanzu kwanan nan daga fara yaƙin Iran da Yahudawa, baka san mutum nawa Shi'a ta samu karɓuwa a gurin su ba. Me dalilin? Saboda an samu waɗansu gafalallun malamai sun hito sun baiwa Iran kariya, sun jinjina mata. Su ba a lokacin da suke jinjina ma Iran, suke kamba mata, suke ce a yi mata addu'a, a wannan lokacin a fakaice suna ga tallata Shi'anci. Sai ka ga musulmi amma ya ɗora a statut ɗin shi, ya ɗora hoton Khomeini, ko ya ɗora hoton shugaban Iran, ko kuma 'yan bidiyo kansu wanda ake godowa na harbe-harben da suke, mutum na tallatawa. Kana taimakon mutanen da da ijma'in malamai kafirai ne. As-Sam'ani cikin littafin Al-Ansab ya ce ajma'atil umma ala takfir al-imamiyya. Duk malaman musulunci kaf babu saɓani a gurin su, 'yan Shi'a masu aƙidar irin ta Iran ba musulmai ba ne. Dukkan malamai. Wannan ba fatawa bace da aka yi a wannan zamani, ana maka magana karni na biyar ko na shidda. Bil ijma' al-Imam al-Bukhari a cikin Khalqu Af'al al-Ibad ya kafirtar da 'yan Shi'a, kuma ya nakalto daga Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin salaf, yake cewa da Yahudanci da Shi'anci ko ne addini ne mai zaman kanshi.
Duk lalacewa dai Gara Shi'a da Yahudanci, ko ba ka bane? Duk tsiya da 'yan Shi'a da suka yi da ai da ce musulmi ne suka yi. To amma Isra'ila fa, Isra'ila fa, in galba suka ci, za a ce kafirci ne ci galba kan menene? Musulunci. Ko da Iran ɗin lalatacciyar ƙasa ce, in dai ta ci za a ce musulunci ci nasara akan me? Kafirci. To wannan yasa al'ummomi talakawa suke goyon bayan Iran da Hezbollah akan Isra'ila.